Cikin Sahih Ibn Hibban, Albani ma ya inganta shi. Akwai ruwaya ta Hakim daga Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmal qiyamati ala qadri ala almu'minina ka qadri ma bayna adh-dhuhri wal 'asr. Akwai mu'minan da kamar tsakanin azhar da la'asar ne, awa 2. Mai amfani da namu awon, kaga a Saudiya awa 4 ne, amma a Najeriya awa 2 ne ko? Ga wani mumini ba su ma kai awa 2 ba. A wannan lokacin ne Allah ta'ala zai gana da mutane. Ubangiji sha'aninsa sai shi zai mana hisabi rana guda kuma lokaci guda. Wata yar umu Bayarabiya ta ce, to wai har da Lagos? Ta ga Lagos ta cika, ba ta san duniya Allah na da yawa ba. Ba Lagos ba, ba Najeriya ba, Afirka, duk duniya yini guda. Sai aka tambaye wani malami, yini guda za a hisabi? Ya ce ƙwarai. Lokaci guda? Ya ce ƙwarai. Kamar yadda yake ba su numfashi lokaci guda, yake ba su arziki lokaci guda. Yanzu duk Najeriya ba akwai maballin da ake iya kashe wutan nan ba, duk kowa ya rasa, kuma yan tashi a kunna. To me yayi mamaki in an ce Ubangiji zai mana hisabi lokaci guda kuma zai gana da mu? Akwai wanda Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda zo hadisi ingantacce, zai tarbe shi, ce masa alam ukrimka wa usawwidka wa uzawwijka wa usawkhir laka alkhayla wal ibil wa adharka tar'as wa tarba. Wane Ubangiji ce masa, ashe ban girmama ka a duniya ba, ashe ban baka iko da mulki ba, ashe ban baka iyali da aure ba, ashe ban hore maka ababen hawa ba, ashe ban daga ka na ɗaukaka ka ba. Ya kulu bala, ya ce Ubangiji an yi haka. Ya kulu azananta annaka mulaqiya, anya ku kai zaton zaka haɗu da ni? Ya kulu la, ce wallahi ban yi zato ba. Ya kulu fa inni ansaka kama nasitani. To yadda ka hita batuna, ni ma yau zan hita batunka. Ya zo ga na biyu su yi haka nan, ya zo ga na uku. Manzo Allah ya ce fa yaqulu ya rabbi amantu bika, Ubangiji ni kam ka san na imani da kai, wa bi kitabika wa bi rusulika, ka san na yadda da littafan da ka aiko, na amince da Qur'ani, na yadda da manzanninka, na gaskata manzo Allah, wa sallaitu wa sumtu wa tasaddaqtu. Allah a san da ka kai ni duniya na yi sallah, na yi azumi, na yi sadaka. Wa yusni bi khairin masata'a, ya tabbatin abubuwan alherin da ya gwargwadon iko, don Ubangiji ne tambaye shi. Fa yaqulu ha huna idan, sai Allah ce to ai kai nan zaka yi kenan. Summa yuqalu lahu al'ana nabhasu shahidan alayk, sai ce to za mu kawo mai shaida a kanka. Manzo Allah ya ce wa tafakkaru fi nafsihi, sai ya fara tunanin man alladhi yashhadu alayhi, to waye ne mai shaida? Akwai abubuwan da ba wanda ya san sadda da su. Fa yuhtamu ala fi, sai addu'a da bakin nasa. Wa yuqalu li fakhidhihi wa lahmihi wa idamihi intiqi, sai Allah ya ce ma cinye sai magana, ya ce ma naman jikin sa yi magana, ya ce ma kasususa ku yi magana. Fatantiqu fakhidhuhu wa lahmuhu wa idamuhu bima kana ya'mal, sai gangar jikinsa ta rinka barin bayani, ashe munafiki ne. Duk waɗannan abubuwan yayi, amma akwai abubuwan da yake asabci wanda ba a sani ba. Sannan akwai abubuwan da tsanani zai kai musu ko'ina, sai a fara kuskus kus. Abin ban mamakin filin alkiyama, yanzu a wannan masallacin da muke, ina zace kowa ya tashi tsaye, ku kalli juna, ba za ku ga juna ba. Lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Allah ce wa kana shaytanu lil insani khazula, a suratul Furqan ko. Radda dan adam idan ya azzalumi ne zai ciji yatsansa, ya ce kai cona, ya aka yi na riƙe wata hanya na barta annabi, wayyoni don me na biwa ne, ya laitani ittakhastu ma'ar rasul sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulana khalila, wayyoni ina ma da ban bi wani ba, ina ba da ban bi shehi wani ba, ina ma da ban bi malam wani ba, ina ma da ban bi Alhaji wani ba, ina ma da ban bi alasabbe ne ba, ya halaka ne, ya sa na rabu da manzon Allah. Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani, ya hana mini in ji wa'azin da an daɗe ana yi mini. Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, a ran nan shaydan watsi zai yi da dukkan wa'anda ya lalata ya bannata su. A su girman kai a ran nan Allah zai tada su da ƙaramar halitta ƙanana, amsalar zarri, Mutane na takin su saboda a wulaƙanta su. Ga su an gan su an san su, amma matsatsi sa ana takin su. Wanda ya sako tufansa suna ja da ƙasa a ran nan, Allah bai magana da shi, Allah baya kallonsa, Allah baya tsarkake shi, Allah sai masa azaba mai raɗaɗi. A wannan rana duk wanda an mayaudari, maci amana, za a ɗaga tutocin cin amana a riƙa sa su ɗaukar su don su zama alami, wani ashe a bacci amana ne. Wanda ya zalunci ɗan uwansa daidai da taƙa guda ko kamu guda ko ƙafa guda ko kunya guda, a ran nan za a naɗo mai su har ƙasa ta bakwai a ɗora mashi. A ranar alƙiyama haƙoƙi ba su tozarta, duk wanda ka zalunta sai an cire masa haƙƙinsa. A ranar alƙiyama sharrun nasi, in ji manzo Allah, dhul wajhaini, wanda yau yana da wagga fuska, gobe yana da wagga fuska. In ya zo wurin waɗannan nasu ne, in ya zo maƙiyansu kuma nasu ne. A ranar duk wanda ya taɓa kuranye ma mumini baƙin ciki a duniya, to cikin baƙin cikin ran alƙiyama sai an kuranye mai guda. Da ka gwargwadon yawan baƙin ciki da ka kuranye ma muminai, gwargwadon baƙin cikin da ba za ka gan shi a wannan ranar ba. Sannan duk wanda ya sauwaƙe ma mumini a duniya, sai Allah ya sauwaƙe masa a wannan rana. Sannan duk wanda ya ɓoye aibin mumini a duniya, a ranar sai Allah ya ɓoye aibinsa. Manzo Allah ya ce masu adalci a wannan rana suna kan wasu manabir. Yanzu dukkan kuna gani na, sai dai wayanda a can waje saboda katanga ko saboda me? Saboda ina bisa me? Ina bisa mimbari. To masu adalci a ranar bisa mimbari suke na haske, an yaminin Rahman, suna daman Ubangiji. Wakilta ya dai rabbi yamin, duk hannayen Ubangiji dama ne, Allah baya da hagu. Wannan kuma Allah ɗaya haka ne. A ran nan za a tadda kowa da irin abin da yake. Shi yasa Alhaji zai tashi yana labbaik Allahumma labbaik, ya mutu yana haji zai tashi labbaik Allahumma labbaik. Wanda aka kashe shi saboda Allah zai tashi jininsa gashi kalar jini, amma kamshinsa kamar kaje Borno inda na fito jiya, ƙanshi yake tashi ko ina, kowa ya sa turare. To shahidai a ran nan kamar ka cika su da almisk, wanda shine mafi ƙarfin turare wanda yake tashi a ji daɗi. To ga jini amma kuma ƙamshinsa ƙamshi almiski. A ran nan ladanai za su yi tsawon wuya. Kajin da ladanai suke da falala a kan limamai, ba faɗi falalar limamai ba, amma ba ce ba su da falala ba, domin manzo Allah liman ne. Amma dai ladanai wuyansu yana da tsawo saboda me? Saboda su kubce ma wato wahalar wanda a cikin cinkoso. Don haka su suna shakar iska fiye da saura. Amma fa wannan bai ce ka gama sharholiyarka ka zo masallaci kana kiran sallah da dolge ba. In za ka yi kiran sallah ka koya ka iya. A ran nan duk wanda ya furfura a musulunci a duniya za ta zama masa haske ranar alkiyama. Allah mun gode maka. Kowanne mutum a ran nan idan yana da sadaka, sadaka za ta zo ta yi masa inuwa. Ka ji wani sauƙin kuma. To duk bayan wannan akwai sirati. Magana kan sirati tana da tsawo, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa siriri ne, baki ne kirin, kaurinsa bai kai kaurin gira ba, kaifinsa kaifin takobi, kuma haka za a ce mutane su tsallaka. A wannan lokaci za a kawo abin awo, ba abin da ke cika mizani ran alkiyama kamar alhamdulillah. Akwai abubuwa wasu nauyi da sikelin alkiyama, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, nawa kake faɗa a wuni? Sannan babu abin da zai samu auninka ya rinjaya ka samu sakamako na ƙwarai. Manzo Allah ya ce kamar taqwallahi husnul khuluq, kana tsoro Allah, kana kyautata hulɗa da mutane. Wannan biyu suke tsirar da kai a ran. Za a naɗe takardu, za a hannunta maka. Akwai bala'in da kayi shekaru 50 ya wuce kamance, amma gashi na rubuce. Mala'iku kuma su yi maka shaida, Allah da kansa yana shaida. Wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fihi. Don Allah ya gwada mana misali, sai ya fara hukunci tsakanin dabbobi muna kallo. Duk dabbar da ta tuni yar uwarta sai an saba waccan ƙaho ta rama, muna kallo don mu tabbata Allah adili, sannan Allah ya dawo gare mu. A nan ne Allah ta'ala zai girmama annabinsa. Shine al-maqamul Mahmud wanda ya kira sallah muke roƙon manzo Allah.
A bashi tafki babba mai girman da wata ɗaya ake ada tafiya a cikinsa. Duk wannan tsananin da mutane ke ciki, ga ruwan tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fari fes kamar madara, yana da daɗi kamar juice, yana da sanyi kamar an sa a freezer. Amma a haka manzo Allah zai zo ya tsaya, shi ke gargaɗin mutanensa, yana ba su kofuna yawan taurari ko ina ga sunan, amma sai da izinin manzo Allah za ka sha. Wasu za su zo, mala'iku su ture su, manzo ce a'a, ku bar su, al'ummata ne. Sai su ce mashi baka san abin da suka yi bayan ka ba. Sun wa alkitab, inji Allah, za a aje littafi. Fatar almujrimina mushfiqina mimma fi. Littafi a nan ga zahiri littafi ne wanda ake gani da ido, ma'ana majigi, fim ne na abubuwan da muka yi. Fatar almujrimina mushfiqina mimma fi, kangararru sai su riƙa tsoron. Tabaraka ta'ala zai ba da umarni mumine su sha ruwan alkausara, su zo su tsallaka siraɗi. Siraɗin nan wasu za su suɓuce da wuri, wasu za su gwaggwalje su kai da ƙyar, wasu suna gudu kamar akan dawaki, wasu kuma kamar walƙiya suke wuciya. Wani ma sai ce ina ne siraɗi? Ce wurin nan da kaza zuwa kaza ce, ai ni ban gane ba, saboda ya tsallake cikin sauri. Allah ka sassauta mana wannan rana. Ya ku yan musulmi, waɗannan abubuwa da kuka ji na kawo dukkan su sun tabbata ne a littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don a yi mana wa'azi cewa mu san cewa duniya ba matabbata bace. Ita dai mutuwa kowa ya gani kuma ya san zai yi ta, to kuma ba ita ce ƙarshe ba. Akwai ranar da za a tada mu a yi mana hisabi, akwai ranar da za a tada mu mu ga sakamakon ayyuka. Za ka mu rubuta littafan nan namu tun a nan duniya, mu rubuta su da kyau da abin da muke son mu ga ya bayyana a ranar alkiyama. Kowane mu ya san inda yake daidai, ka ci gaba. Kowane mu ya san inda yake kuskure, ka gyara. Kowane mu ya san inda yake sabo, ka yi ƙoƙari ka daina. Mutuwa tana iya afke, za ka mutu ba tun daga yanzu. Mu roƙi Allah ya mana gafara. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka suturta ayyubanmu. Ya Allah, ka rufe asirranmu. Ya Allah, ka inganta rayuwarmu. Ya Allah, ka sa mu zama muminai, ka sa mu mutu akan imani, mu tashi tare da muminai. Allah, ka sa mu cikin ceton manzo ka sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka sa mu cikin ceton ayyukanmu na alkhairi. Allah, ka ji kan magabatanmu. Allah, ka daidaita al'amuranmu. Allah, ka taimaki shugabanninmu zuwa ga gaskiya. Allah, ka ɗora malamanmu akan alkhairi. Allah, ka inganta sha'anin matasanmu. Allah, ka kare mana iyalanmu da matanmu. Allah, ka gyara tarbiyyar yaranmu. Allah, ka gyara tattalin arzikinmu. Allah, ka samar da aminci a ƙasarmu. Allah, dukkan bukatunmu na duniya ka biya mana su. Allah ya kuma ka tada mu cikin masu shiga aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم. اللهم اجعل قبورنا وقبور والدينا قبورا صالحة ورياضا من رياض الجنة يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا مقاما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروا على نعمه وعلى يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.